Gaba ɗaya wa ya halicce su?
Shehu.
Shehu ne ya halicce su. Wai Inyasi ne ya halicce su? Wai Barhama ne ya halicce su? Da Allah, duk wayannan sifofin, sifofin waye?
Allah.
Alarama.
Na'am.
Wai da Allah, da gaske ne shehu ne ke halitta maza da mata? Lillahi mulku samawati.
Lillahi mulku samawati wal ard.
To ya lamarin yake?
Yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukura.
In ya ga dama.
Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa.
In ya ga dama.
Wa yaj'alu man yasha'u
aqima.
Innahu alimun qadir.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sama, mulkin sammai da mulkin ƙasa duka na Allah ne, in ji Allah.
Na'am.
Allah ya ce ya khluqu ma yasha'u, Allah yana halitta abin da ya ga dama. Yau ga an ƙwace halitta daga hannun Allah an ba Inyasi, an ce shine mai halitta. An mai da Inyasi Allah. Dama mun faɗa. A ba su taɓa zuwa nan suka yi taron maulidin Inyasi a nan ba?
Sun zo.
A nan Sokoto?
Sun zo.
Suka rinka alfahari sun tara mutum miliyan 3. To me yasa maulidin Annabi Muhammadu ba ku tara wannan ba? Me yasa? Ko maulidin Annabi Muhammadu za su yi, hoton wa suke mannawa?
Inyasi.
Ashe an fake da guzuma ne an harbi karsana. Sanda suka yi maulidin Inyasi a Yola, mun nuna muku takardun. Hoton Inyasi suka zana. A saman hoton sai aka rubuta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma a cikin wannan waƙar ma sun faɗa, sun ce Barhama shine awwalu, shine akiru, shine zahiru, shine baɗinu. In ka ce la sharika lahu duk shine. In ka ce la ilaha illallah duk shine. Qul huwallahu ma shi take ta nunawa. Allah ya ce ya khluqu ma yasha.
Na'am.
Yahabu liman yasha'u inasan. Allah ya ce in ya ga dama yana ba wanda ya so ‘ya'ya mata, in ji Allah. Wa yahabu liman yasha'u zukur. Yana ba da ‘ya'ya maza ga wanda ya so, in ji Allah. Ha?
Na'am.
Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa. In ya ga dama kuma sai ya musu mis, ya haɗa musu maza da mata ya ba su.
Wa yaj'alu.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima. In ya ga dama kuma sai ya sanya ka ka zama juya, ba za ka haihu ba. To yanzu wannan aikin da Allah yake an ƙwace shi an mai da shi ofishin Inyasi. Sai mun zo mun yi magana a ce a yan izala matasa ne marasa kunya, sun zagi manya masu daraja. Wayannan su ne manya masu daraja?
Kai.
Masu fada da Allah, masu yi wa Allah wasoso, masu ƙwace matsayin Allah su ba kansu, su ne ake cewa manya. Sai mun yi magana ka zo ka ce wa muna kafarta mutane. To wannan baka ce masa arne ba, me zaka ce mashi?
Gaskiya.
Alaramma.
Na'am.
Illa fi kitabin mubin. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba babu sifar Allah.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya ku bayin Allah, ku saurara ku ji magana daga Ubangiji na gaskiya. Daga Ubangiji na gaskiya. Ba wani Ubangiji banda Allah.
Na'am.
Ba wanda za a bauta wa sai Allah. Ba wanda za a kada da bauta, kaita da bauta sai Allah. To yanzu bayan wannan waƙa ma sun sake wata. Kwarai an gano wata. Kun sai yanzu me yake faɗa? Ta ci ta gyare Barhama ne Ubangijin kowa, ta ci ta gyare Barhama ne Ubangijin
kowa. Ta ci ta gyare Barhama ne Ubangijin kowa. Kai da mahalicci na, kai nake wa komai na, sannan baban su Umma su ne makabbar tsawa. Ta ci ta gyare Barhama ne Ubangijin kowa. Sannan Shehu Babari, so nake gaban sirri, wanda ka baiwa Allah ya zamo da boyewa. Ta ci ta gyare Barhama ne Ubangijin kowa.
Da zo shehu bani waigawa. Ta ci ta gare Barhama ne ubangijin kowa. A gurin yaban shehu na ƙara tsintar ilahu, an gaya maku Hausa da Hausa ba ni canjawa. Ta ci ta gare Barhama ne ubangijin kowa. Shehu sahibin sirri tsare jari kakari, kai kake kira a tafi babatin tsaitsayawa. Ta ci ta gare Barhama ne ubangijin kowa. Shehu kai ka zo yes ɗin, shehu kai ka zo no ɗin, shehu kai ka zo komai, shehu babu warewa. Ta ci ta
Allahu la ilaha illallah, Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya.
Allahu la ilaha illallah, Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Ubangijin da ya 'ya'yan kurciya cikin daji, shi ya kagi shaho satirsa ta tsaya kaji, duk abinsa ba zai ɗau bushiya ba to kaji. Rabbana guda ne, ai mu dukan mu hoto ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Musa ba haƙiƙar asalin abin da ke ɓoye. Tsananin yawan ka yasa sai a ce kana ɓoye. Ya bi tunin ka salati yawa na sunaye ga ɗaha zahirin baɗina in kasance da shi ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Rabana ka sada sahabbai da duk waliyanka, sada Shehu Tijjani da shi ya zo da sunanka, har da shi Rafa'u jinin ɗaha ɗaha mai maka, har da mu masoyansa Ubangiji a daidai.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abin da ya zo na yi Shehu kai ka sanya.
Ni dai Barhama nake bautawa, dan shi ya halittar shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba, ba zan ki faɗi ba. Shi ne zaki, shi ne ɗaci, kyakkyawa da marashi, shi ne wala, shi ne daɗi, ba ƙarya na faɗi ba. Lallai maganar mai koran faira ta tabbata, domin duk bauta in ba shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Ya shehu, ka kara min ta kai karki ba ta taba ni, dan san da na yan mota ke yi ma dan in
Rabu sai marhama.
Rabbana, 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 Shehu Barhama.
Shehu ya kira komai take ta zo ta samu rundunar ƙasar mai ba a gane kamar hama.
Rabbana, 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 Shehu Barhama.
Shehu ya zan kira ka ubangijin masu ɗauka, kayi ɗauke ɗauken ka kana nan a Shehu Barhama.
Rabbana, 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 Shehu Barhama.
Ya yi danganin zati sai da kai ake seti, sai ta nuna zan seti in fahimci Barhama.
Rabbana, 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 Shehu Barhama.
Ko da yake Barhama ya yi nisan akama, dan uwa in gaya ma gane shehu zai Barhama.
Rabbana, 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 Shehu Barhama.
Shehu ya daɗe nema dan ya samu Barhama, Barhama in gaya ma baka gane Barhama.
Rabbana, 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 Shehu Barhama.
Kai ka bari shehu gane shehu sai shehu, matsayi na Allahu yana kasan Shehu Barhama.
Rabbana, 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 Shehu Barhama.
Shehu kake sarauta kuma kake da tuta, kai ake wa algaita don a samu Barhama.
Rabbana, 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 Shehu Barhama.
Ni a nan za ni yanke bai dukan dun sauke, shehu yayyo ya sake ko babu jin alama.
Rabbana, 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 Shehu Barhama.
Kai da baban Suleiman ubangijin mai kiyama ne da kai ne na dama ba tsaruwa Barhama.
Rabbana.
Wallahi banda ni. Ni dai banda ni. Kai ba alarama. Dan gila mai jar hula. Kuma kun yadda Barhama ne ubangijin ku? Ba ku yadda ba? Waye ubangijin ku? Duk wanda ya yadda Allah ne ubangijinsa ba Barhama bai daga hannu ya ce Allahu Akbar. To ka ji mawaƙi, ƙarya kake. Mu Barhama ba ubangijin mu ba ne, ba da mu ba gaɗa a makabarta a sauka lafiya.
Wai sai mun ce wannan mutumin arne ne kuma a zo a ce muna kafirta musulmi. Ta ina?
Musulmi ba ne.
Ta ina? Wai bari in tambaye ku, ana irin wannan banna da fasadi a bayan ƙasa, muka ja baki muka shiru ba mai magana, kuna ga Allah zai bar Najeriya ta zauna lafiya? Kuna ga Allah ba zai turo wa Najeriya bala'i ba? Wallahi ba mu yin shiru, dole sai mun faɗa. Kuna kallo fa a nan Nijar aka samu na fito Mustapha Lukoko. A nan Dogon Daji ne ko menene?
Dogon Dutse.
Dogon Dutse a nan Nijar. Ya gangaro ya shigo Najeriya ta wajen Kan Giwa. Ya ɗauke wa mutane azumi, ya ce a daina yin azumi, ya ɗauke musu. Aka samu jahilai suka daina yin azumi.
Shekaru da dama.
Yanzu mutumin yana nan ya ce shi Allah ne, da farko ya ce shi annabi ne. Ya ce shi menene?
Annabi.
Har kaset ɗin mun raba su a nan cikin garin Sokoto.
Ƙwarai.
Ya ce shi annabi ne. Kuma ya samu waɗanda suka bi shi. Waka ake masa ana farin cikin mu Allah ya aiko Bahaushe, farin cikin mu Allah ya aiko Bahaushe, tun da gashi Allah ya turo Bahaushe, ko wajen hisabin mu da Hausa za a yi shi. Farin ciki. Wai farin cikin su Allah ya aiko Bahaushe. Wai yanzu ga annabi Bahaushe sun samu. Wai tun da gashi Allah ya turo Bahaushe, wai to ko a lahira an za a musu hisabi, su hisabin su da Hausa za a yi.
An huta.
Wato duniyar nan ka rasa yaushe dan adam yake komawa sakare haka. Daga matsayin annabi sai ya ba kansa matsayin Allah. Sai ya ba kansa mai matsayin, kuma suka bi shi. Mun raba muku kasa ɗin a nan cikin garin Sokoto. Allah ka sa shi ka Sheikh Abubakar Jibirin da alheri.
Amin.
A wajen tafsiri na taba jin ran da ya danna kasa ɗin a wajen tafsiri.
Da kyau.
Wai farin cikin mu Allah ya turo Bahaushe. Daga baya kuma ya ce shi Allah ne, saboda ya zama gausi, da ka kai matsayin gausi ka zama Allah. Kuma haka aka taru ana masa waƙa ana cewa shi Allah ne, ya kuma amince. Komai ba a yi ba yanzu za a yi, komai ba a yi ba yanzu za a yi. Mun ce gausi shine Allah, kai mahajubi miza kai, komai ba a yi ba yanzu za a yi. Wai komai ba a yi ba yanzu za a yi.